To Ibnu Kasir ya ce wannan shine abin da aka ma waɗannan mutane da suka haɗa kafirci da fashi da makami da lahau da kuma neman maza. Namiji, inna lillahi wa inna ilaihi, ya nemi ɗan uwansa namiji, mace ta nemi mace, mutum ya nemi dabba. Wannan dabbancin ko a cikin dabbobi ba a yi. Shi yasa wata rana wani tabi'i ya ce ya a zamanin jahiliya biri ya nemi ɗan uwansa biri, birrai suka taru suka dinga jifansa sai da ya mutu, saboda ya karya dokar birrai. Namijin da ke bin namiji, to kazar gidansu ta fi shi mutunci, don bai ga kaza na bin kaza ba, zakara na bin zakara ba. Zakara ya wadatu da kaza, kaza ta wadatu da zakara. Zaka ga rago, shi yasa Allah ya komai mace da namiji dan a zauna lafiya. To da mutum ya fita daga wannan tsarin, to ya koma dabba ma ta fi shi mutunci a wajen Allah. To wancan bala'in da ya afkawa mutanen can shine kuma ya gangaro yake shigowa cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da bala'in da Allah ya dora musu, da musifar da Allah ya dora musu, da tashin hankalin da suka gani. Muna hira da wani likita, ice malam, babban musifar wannan abin, ko mutum ya tuba ya daina, ice sai an masa operation an wanke duwawunsa. Ice domin shi ita dubura Allah bai yi ta dan a dura mata mani ba. Ice in aka zuba mani sai ya shiga lokon da mutum yake tara iska in zai yi yunkurin bayan gida, akwai inda yake zukar iska sai ya turo bayan gidan. Ice to wannan gurin loko yake, in manin ya shiga sai ya riɓe ya zama tsutsa. To wannan tsutsa sai ta dinga gwagwiyar duwawunsa, sai ya dinga jin ƙaiƙayi. Sai ya je an masa an zuba wannan ruwan manin, sai tsutsar ta samu abin da za ta ci. Kafin ta gama shanya manin, shi kuma abin nan ya sai dan ji relief. Tana cinyewa ta fara cin namansa, sai kuma sai an sake kuma an masa. Ke saboda haka sai mafi ce sai an yi operation an wanke tukuna wannan tsutsayin akwai ta, an wanke ta. Ce sannan ne mutum ce kuma mutum in abin yayi nisa, ice in ya shiga cikin jama'a sai ka ji yana wari, kuma in ya daɗe a zaune sai ka ga tsutsotsi suna zubowa, su ba na basir ba, tsutsotsi ne ga sunan kawai za ga suna zubowa daga dubararsa. Yace amma tare da wannan musifar da wannan bala'in da wannan tashin hankalin sai ka ga mutum ya faɗa. To Allah ya tsare al'ummar musulmi wanda suka faɗa wannan bala'i, Allah ya shiryar da su, wanda ba su faɗa ba muna tawassali da sunayen Allah, Allah ya kare su. To shi yasa ya ce thumma najjaynahu iz najjaynahu, yayin da muka tseratar da shi wa ahlahu da kuma iyalan gidansa duka ajma'ina. Shi yasa ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamina, duk halitta Allah gaba ɗaya ba wanda ya riga ku aikata wannan tabargazas, ba a taba yi ba sai akan ku. Kare bai taba yi da kare ba, jaki bai taba yi da jaki ba, dabba duka halitta Allah, bera bai taba yi da bera namiji ba, kyankyaso da mace da namiji, kyankyaso namiji bai taɓa bin kyankyaso namiji ba. Dukkan halitta Allah maza da mata ne don a zauna lafiya. To ba namijin da ke bin namiji sai a cikin mutane. Ce ku kuka fara wannan tsiyar. Kuma haɗa masa izgili, innakum ina unasun yatatahharun. Ka ji su wasu suke a tsarkaka, so yake a tsarkaka a daina laifi. To shedan ya dawo da wannan musifar, wanda lokacin a zamanin annabi har ya gwamnatinsa ta shekara 10 ya koma ga Allah, ba taɓa samun mutum ɗaya an kama shi da wannan laifin ba. A lokacin gwamnatin Sayyidina Abubakar aka samu a wata jiha can cikin wata ƙasa an samu mutum ɗaya yayi. Sayyidina Abubakar ya sa aka tara ahlu badari akan shawarar me za a yi. Dukkansu suka yi ittifaki 'yan majalisar akan a kashe shi, sai dai hanyar da za a kashe shi ne suka yi saɓani. Wani ya ce kawai a zuba masa kananzir a kyatta a shana, a bashi ta cin wuta. Wani ya ce a sa takobi a fille kansa. Wani ya ce a jefe shi yadda ake jefa mazinaci. Ya ce ai ba zina bace wannan. Wani ya ce a je a ɗora shi a dutse a jeho shi sai kuma a bi shi da jifa. Wani ya ce a rami a caccaka abin nan masu tsine a ciki, a jefa shi a mayar da ƙasa a binne shi. Kowa yana kallon suran yadda Allah ya ma waɗancan ne wajen fito da fatawar. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya ce izna jainahu, lokacin da muka tseratar da shi wa ahlahu da iyalansa ajma'ina gabaki ɗaya, illa ajuzan, sai wata gyatuma. Matarsa Allah ya kira ta gyatuma saboda ba ta da mutunci, yasa Allah bai bata wani girma ko daraja ba, ya kira ta da sunan gyatuma. Fil gabirina, Tana cikin wanzazzu cikin azaba waɗanda aka basu a baya. Thumma dammarna al-akharina, Allah ce sai muka halakar da ragowan waɗanda ba su yi imani da Annabi Lut sallallahu alaihi wasallam ba. Ku duba wani tasiri mummuna. Lut annabin Allah ne, wa inna lutan laminal mursali. Amma saboda kyamar da ake wa abin da jama'arsa suka yi, da wuya ka samu mutum an sa masa Lut. Sunan annabi ma kwata-kwata ya mutu a cikin jama'a. Kowane annabi ana sa sunansa, amma ba za ka ji an yi suna an ce Allah ya raya Lut. Ko ka taɓa ji? Annabi ne fa, wa inna lutan laminal mursalina, yana cikin annabawan Allah. Amma gashi gudun sana'ar da mutanensa suka yi ya sa sunansa ma da baka jinsa a cikin tarihi sosai, ko ana sawa ɗan kaɗan ne. In kuma an sa a irin yankinmu ma sunan sai a dinga kira mutum luwaɗi ma. Allah ya tsare ya kiyaye. Allah ya shiri waɗanda suka faɗa wannan musifa, wanda ba su faɗa ba Allah ya tsare su. Thumma dammarna al-akharin, sannan muka dammara muka rugurguza ragowar. Wa innakum, Allah yake gaya wa annabi da mutanensa na Makka, wa innakum latamurruna, haƙiƙa ku kun kasance kuna shuɗewa alaihim a kansu musbihina da asuba. Da asuba ai kuna wucewa ta garin, in za su yi tafiya kasuwanci sukan wuce ta garin su gani. Wa billayl bin ina ai wa fil laili, haka da daddare kuna wucewa. Afala ta'qilun, yanzu ba kwa yi hankali ba. Allah ce ba ku da hankali, musifa ta faɗawa wani, fa ta'tabirun. Me amfanin aqalu ne? Summiya al-aqalu aqalan li'annahu ya'qilu sahibahu. An kirawo hankali hankali saboda yana dabaibaye wanda zai wato aikata wani abin da bai dace ba. Shi yasa Allah ya kira liqaumin ya'qilun, wani wuce li'ulil nuha, li'ulil albab, li'ulil absar, liqaumin yatafakkarun. Hankali shine hankalta. Al-aqalu aqalan, hankali ili biyu ne, akwai al-muktasab, akwai aljibilli. Al-aqalul jibilli shine hankalin da Allah ya ba mutum wanda yake gane rigarsa ta yi dauɗa, bari ya wanke. Wannan masoyinsa guje shi, wannan abu zai amfane shi, bari ya yi shi, wannan zai cutar da shi, bari ya bar shi. Wannan hankali ne da har kafirai da musulmi duk suna da shi. Al-aqlu al-muktasab, hankalin da ake tattalinsa ta hanyar Alkur'ani kuwa shine ka hankalci wannan abun bai dace ba. Yanzu hatta kai a wasu ƙasashe ana auren namiji da namiji, har a wasu dokokin wasu ƙasashe ana so a mai da shi doka ta ƙasa, namiji ya auri namiji, a yi biki, a yi komai, a yi lefe, a yi sadaki, a yi komai, a ɗaura aure. Fa inna lillahi wa inna ilaihi. Allah kaka kai mu wannan zamanin. Afala ta'qilun, Allah ya ce ba ku da hankali, fa ta'tabiruna, balle ku lura ku gane hatsarin abin da ake ciki. To Allah ya shiryar da mu, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Allah ta'ala, waɗanda suka fada cikin wannan musifa, Allah muna tawassali da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka da duk abin da ake tawassali da shi zuwa gare ka, Allah ka shiryar da su, ka fidda su daga wannan musifa. Allah, waɗanda ba su fada ba, Allah muna roƙonka, muna tawassali gare ka, Allah ka tsare su, ka kiyaye su. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان اصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار.
اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 15 ga wata mai albarka, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1430 daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo 5 ga watan 9 2009. Ci gaba da tafsirinmu, muna cikin suratu Safati, aya ta sura ta 37, aya ta 139. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana ƙissar annabawansa, manzanninsa masu daraja, da ni'imomin da ya yi musu na annabta da manzanci da isar da saƙon Allah ta'ala. Kamar yadda ya musu take, allazina yuballiguna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. To Allah ta'ala ya ce wa inna Yunusa, lalle annabi Yunusa, laminal mursalina, yana cikin manzannin Allah ta'ala masu girma. Iz, ka ba su labari yayin da abaka ya gudu, ilal fulki, ya tafi zuwa ga wani jirgin ruwa, almashhun, wanda aka makare shi da lodi na mutane da kaya. Fasahama, sai aka yi ƙuri'a da shi. Fakana, bayan an yi ƙuri'a sai ya kasance minal mudhadin, cikin waɗanda aka rinjaya, ai almaglubin, wanda aka rinjaye su a wajen ƙuri'a. Malam Ibn Qutayba ya ce ana cewa da hadahu iza galabahu, ko adhadallahu hujjatahu fadahadat, ai azalaha fazalat, shine ma'anan adhada yudhidu mudhid, wanda aka rinjaye shi. Faltaqamahu hutu, sai wani babban kifi ya haɗiye shi, ya lankwame shi, ya yi loma da shi. Wa huwa, alhalin mulim, yana cikin wanda ake zargi, min alama yulimu mulim, ismu fa'il na alama, wanda ake zargi a lokacin da kifin ya haɗiye shi. Falaula, Allah ta'ala ce in banda annahu, cewa shi kana ya kasance minal musabbihina, cikin waɗanda suke tasbihi ga Allah, lalabitha, da ya zauna fi batsanihi, a cikin cikin wannan kifi, ya zame masa kabari, ila yawmu yub'athun, har ya zuwa ranar da za a tashi bayi zuwa ga Allah. To annabi Yunus, kamar yadda Allah ya faɗa, yana cikin manyan annabawan Allah ta'ala. Al-Imam Tabari a cikin tafsirinsa, da al-Imam Qurtubi, da Imam Ibn Kathir, da Zadul Masir na Ibn Jauzi, duk sun tafi akan cewa ba'atha Allahu Yunusa ila ahli Ninawa. Allah ya aika annabi Yunus zuwa ga mutanen Ninawa min ahardil Mausil, a can yankin Mausil wanda tana cikin Iraki yanzu. Allah ya ba mu kissarsa a cikin suratu Yunus ɗin, daidai inda yake cewa a aya ta 98, falaula kanat qaryatun amanat. Allah ce dan me yasa wata alƙarya bata kasance ta yi imani ba, fa nafa'aha imanuha, imaninta ya amfane ta, illa qauma Yunusa, face mutanen annabi Yunus, su kaɗai ne mutanen da ba a halakar da su ba, saboda suna ganin azaba suka tuba, suka koma ga Allah, suka yi istighfari. Lamma amanu, lokacin da suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi, Allah ce sai na yaye musu azabar kaskanci da wulakanci, fil hayatid duniya, a nan duniya, wa matta'anahum, muka jiyar da su daɗi da more rayuwa, ila hinin, zuwa lokacin ƙarshen ajalinsu. Can kuma cikin suratul Anbiya aya ta 87, Allah ta'ala ce wa zannuni, ka ambata musu labarin ma'abocin kifi, iz zahaba mughadiban, lokacin da ya tafi yana mai fushi, fa zanna, kuma ya ɗauka allan na ƙadira alaihi, cewa ba za mu takura shi mu kuntata shi ba. Fanada fi zulumati, sai kira Allah a cikin cikin kifi, cikin ruwa, cikin duhun dare, shine zulumat din. Allah ilaha illa anta subhanaka, ya ce ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, ni kam na kasance cikin waɗanda suka cuci kansu. Fastajabna lahu, Allah ce sai muka amsa masa, wa najjaynahu minal gammi, muka tseratar da shi daga baƙin ciki da bala'in da ya fada. Wa kazalika nunjil mu'minina, haka nan muke tseratar da muminai waɗanda suka yi imani da Allah. Haka a cikin suratul Qalam daga aya ta 50, aya ta 48 zuwa aya ta 50, Allah subhanahu wa ta'ala ce fasbir li hukumi rabbika, ka yi haƙuri zuwa ga hukuncin Allah ta'ala da ya yi a kanka. Wala takun ka sahibul huti, kakka zama kamar wanda kifi ya haɗiye shi, iznada, lokacin da yake kiran Allah, wa huwa makdhum, yana cikin damuwa da bakin ciki. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, in banda wata ni'ima daga wajen Allah ta riske shi, lanubiza bil ara'i, da an yi wurgi da shi a cikin fangalalan sarari, wa huwa mazmum, yana abin zargi. Fajtabahu rabbuhu, amma sai Allah mahaliccinsa ya zaɓe shi, faja'alahu min salihin, ya sanya shi cikin nagartattun manyan bayi masu daraja, su ne annabawan Allah. To an ce lokacin da mutanen garinsa ya yi musu wa'azi ya karanta su suka karkace, sai ce to azaban Allah za ta sauka a kanku nan da kwana 3. Sai tafiyarsa. Su kuma da suka ga haka sai suka koma ga Allah suka yi ta tuba. An ce sun yi wata dabara sai suka raba 'ya'ya da iyayensu. Rago ma aka raba shi da tinkiya da yatta, akuya da yatta, raƙumi da ɗansa, mace da ɗanta. Kowa yana ta rusa kuka garin, har dabbobin ma kenan kowa na kuka. Sai suka yi ta tuba zuwa ga Allah, sai ya janye azabar da zai musu. Shi kuma ya riga ya san za a halaka su tun da lokacin da ya basu ba su tuba ba, amma bayan barin gurin kuma sai suka tuba ɗin, wannan sai ya zame musu alkhairi. Shi yasa Allah ta'ala ya tseratar da su da wannan tuba nasu.
To lokacin shi kuma iz abaka shine Allah ta'ala ce sai ya gudu. Asalin al'abku dama yana nufin ka gudu daga wanda yake mai gidanka ko shugabanka wanda kake ƙarƙashinsa. Ana cewa al'abdul abik, bawan da ya tsere da gudu. Ilal fulki, ya tafi ya je ya shiga jirgin ruwa almashhun, wanda aka cika shi maƙil da lodin mutane da kaya. To ana tafiya sai aka ga jirgi yana neman tuntsirewa. Sai aka ce lalle a cikin jirgin nan akwai wani mutum da ya gudo daga mai gidansa. Dakan ana son jirgi ya daidaita sai an yi ƙuri'a an binciko wane ne. To da aka yi ƙuri'a sai ta faɗa kan Annabi Yunus. Suka ce anya kwa shi ne? Wannan annabin Allah ne. Aka sake ƙuri'a ta sake faɗawa kansa. Aka sake ƙuri'a ta sake faɗawa kansa. Saboda haka sai ya ban kwana da su, ya yi tsalle ya dira cikin ruwa. Kafin ya dira sai Allah ya kawo kifi ya buɗe bakinsa, sai ya dira cikin bakin, sai kifin ya lankwame shi ya tafiyarsa. Shine Allah ya ajiye shi a cikin wannan kifin. Shi sa ya ce fasahama, ya yi ƙuri'a da su mutanen wannan jirgi, fakana sai ya kasance minal mudhadina, cikin waɗanda aka rinjaya. Faltaqamahu alhutu, kifi ya haɗiye shi, wa huwa mulim, alhalin yana abin zargi a daidai wannan lokacin. Shi yasa ya kashi jumla haliya. Wal wawu wawul hal mabni ala al-fatahi la mahalla lahu min al-i'rab, huwa damir munfasil mabni ala al-fatahi fi mahalli raf'in mubtada, mulimun khabar mubtada marfu'un bid damma, wal jumla fi mahalli nasbin hal. Falaula, Allah ya ce in banda annahu, cewa shi kana ya kasance minal musabbihina, shine da ya dinga cewa fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ko yau ka shiga bala'i, ka shiga musifa, ka shiga tashin hankali, ka shiga damuwa, ka shiga jarrabawa, kai ta karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kana ta yi Allah zai yaye maka, kamar yadda ya inganta hadisi. Shi yasa mai Hisnul Muslim ya kawo wannan addu'a cikin du'a'ul makrub, addu'an wanda ya shiga cikin damuwa ko aka shigar da shi damuwa. Lalabisa, da ya zauna, fi batnihi, a cikin cikin kifi, ila yawmi yub'athuna, har zuwa lokacin da za a yi tashin alkiyama. Na'am.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da ya dinga tuba yana karanta wannan tasbihi, sai Allah ta'ala ya ce fana baznahu, sai muka wurgo shi daga cikin kifin. Shi yasa Umayyatu bin Abi Salt yake cewa wa anta bi fadlin minka najjaita Yunusan wa qad bata fi ad'afi hutin layaliya fa ambata yaqtinan alaihi bi rahmatin min Allah laula Allah ulfiya dahiya. Allah ta'ala ce fana baznahu, sai muka wurgo shi daga cikin kifin, domin da umarnin Allah kifin ya wato fyato shi daga cikinsa. Bil ara'i, a fili, filin da ba ciyawa ba komai, sangalalan fili, fili fetal fako, wa huwa saqimun, alhalin a lokacin ba shi da lafiya. Qala inni saqim, ko baya jin daɗi. Mutumin da ya zauna cikin kifi ai dole fatarsa za ta zama kamar ɗanya saboda zafin cikin kifi. A ce ka kwana ɗaya a hanji, aka ga aka ciro ka sai an ta ma fifita saboda zafin cikin kifi. Shi yasa Allah ya ce wa huwa saqim. Wa ambatana alaihi shajaratan, Allah ya ce sai muka fitan masa da bishiya A nan take, min yaqtin, daga dumar rafi. Allah ya fitar da bishiya ta dumar rafi. Wasu sun ce yaqtin duk bishiyar da ba ta da, wato ba ta da sanda, da ka su kulubutu, su kankana, su duma, su ludayi, su kabewa, su koko, su ƙwarya, duk waɗannan ka sa su ciki, duk suna cikin yaqtin. Da haka wasu ke fassarawa da kankana, wasu fassara da dumar rafi. Wa ambatana alayhi shajaratan, muka tsiro masa da bishiya min yaqtin, daga dumar rafi. Wa arsalnahu, Allah ya ce sai muka aika shi bayan ya samu lafiya. An ce ita wannan bishiya wato ƙuda baya hawa kanta, kamar da Ibnu Kasir ya ce, kuma tana da daɗi wajen ci da kuma wajen shafawa a jiki a magani, musamman abin da ya shafi fata. Shi yasa Allah fitar masa da wannan nau'i na wannan bishiya. To bayan ya samu lafiya, wa arsalnahu, Allah ya ce sai muka aika shi. An ce wannan aike na biyu ne koko zuwa ga waɗancan mutanen na baya, ko kuma bayan wannan kissa ta faru ne ma aka aike shi, ko kafin kissa ɗin ne ma. Akwai maganganun malaman tafsiri da yawa. Wa arsalnahu, Allah ya ce sai muka aika shi ila mi'ati alfin, zuwa ga 100,000. Aka aika shi zuwa ga wani gari yawansu ya kai 100,000. Aw yazidun, sun mafi 100,000 ɗin. In an fassara au ɗin bi ma'ana bal, ai bal yaziduna an mi'ati alf, sun ma ƙaru akan haka. To ita au ba shakka ake a nan ba. Au tana ɗaukan ma'anoni guda shida a harshen Larabci. Takan zo harfu atfin yufidu takhayyira, takan zo a matsayin harfu atfin mabniin ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab, harfu takhayyir, a baka zaɓi, kamar ka ce kun shaja'an au jubanan, kai ƙoƙari ka zama jarumi ko ka zama rago, ya rage naka, an baka zaɓi. Takan zo harfu atfin yufidul ibaha, takan zo a matsayin harafi na adafi amma a matsayin ibaha, yana halatta maka abu. Kamar ka ce jalisul ulama a aw zuhada, zaɓi waɗanda za ka zauna da su, ko ka zauna da malamai ko ka zauna da az-zuhada, masu gudun duniya. Takan zo harfu atfin yufidu shakka, takan zo a matsayin harafin da ke nuna kana shakka, baka gamsu ba kenan ko? Qalu labisna yawman aw ba'da yawmin, nan ta zo da ma'anar shak, ba su san wanne suka yi a cikin biyan ba. Takan zo harfu atfin yufidul ibhama aw tashkik, ya ce wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ai shi ya san shine akan shari'a ko, yana sa musu shakka ne akan nasu. Wa inna aw iyyakum, ku zo mu tattauna, wataƙila ko ni ko ku, wani yana kan shari'a, wani yana cikin bata. Kaga zai ja hankalinsu su yadda a tattauna dan a kada su, tunda su ne akan bata. Kace in kana kalamuhu haqqan aw batilan. Takan kasancewa harfu atfin bi ma'ana waw, kamar sun fassara shi a nan wa arsalnahu, min aika shi ila mi'ati alfin, zuwa ga 100,000. Sai suka ce au bi ma'ana wawun, ai waya ziduna, da kuma ƙari akan 100,000 ɗin. Kuma wasu takan zo da ma'anar ila, takan zo da ma'anar illa. Duk waɗannan takan zo da ma'anar bal, takan zo da ma'anar kai. Duk wannan ma'anoninta ne, amma a nan malamai sun ɗauki ma'anoni ɗayan huɗu daga ciki ya zama shi ake nufi. Ko dai ma'anarta tashkik ɗin, takayir, kai mai saurare, sun kai 100,000, ko kuma ka iya ƙari kai mai saurare, tunda Allah shi ba zai faɗa abu da shakka ba, ya san nawa ne. To wannan shine adadin da ya fi kowane adadi yawa a cikin Ƙur'ani, 100,000 a raƙam.
Da Allah ya faɗa Alƙur'ani, 100,000 shi ya fi yawa. An faɗi 50,000, an faɗi 1,000, an faɗi 100,000. Mafi ƙanƙantan adadi a Alƙur'ani shine wa ma balagu mi'ishara ma atainahum. Mi'ishar 1 bisa 10 shine mafi ƙanƙantan adadi da Allah ya kama Alƙur'ani. Mafi yawan adadi, duk abubuwan da Allah yake faɗa bi gairi hisabin, ai ba iyaka ko? Akwai 700, akwai 50,000, akwai 70,000, mafi yawa 100,000 shine adadin da aka kama. An faɗi 1 bisa 8 sumuni, an faɗi 1 bisa 6 sulusi, an faɗi ɗaya sudusi, 1 bisa 6, 1 bisa 8 sumuni, an faɗi 1 bisa 4 rubu'i, an faɗi 1 bisa 3 sulusi, an faɗi 2 bisa 3 sulusani, an faɗi rabi nisfi. Duk wannan adadi ne. Ha akwai wanda ya littafi akan al'adadu fil Qur'an, ya kawo waɗannan abubuwan. Akwai kuma wanda ya littafi akan al'alwan fil Qur'an, launi launi nawa zuwa alqur'ani. An faɗi zurƙa, shuɗaye, an faɗi fari, an faɗi baƙi. Duk wani launi da ya zo alqur'ani ya wallafa littafi mujalladi guda akan al'alwan fil Qur'an, launi nawa ne a cikin launukan da ake da su suka zo alqur'ani. Wani kuma ya wallafa akan dabbobin Qur'ani, duk wata dabba, su filu, su bakaratu, da ai kawo. Wani magana akan tsuntsayen Qur'ani. Ka gani, malamai suna da aikin yi kenan ko? Wanda ba shi da aikin ya ba zai wannan ba. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin, Allah ya ce muka aika shi zuwa ga 100,000, aw yazidun, sun ƙaru ko kuma da ƙari a kai. Fa amanu, wannan 100,000 da aka aika musu annabi Yunus, duk sai suka yi imani. Famatta'anahum, Allah ya ce sai muka jiyar da su daɗi, ila hinin, zuwa ga lokacin karewa ajalinsu. Kenan waɗannan su ne waɗanda Allah ya faɗa ɗin kenan a cikin suratu Yunus: falaula kana qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. To su ne wannan. Dan ana Ibnu Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya yake cewa babu wata alƙarya daga cikin alƙaryatun da Allah ya faɗa Alƙur'ani wacce bai halakar ba. Kafin Annabi Musa, duk alƙaryar da Allah ya faɗa Alƙur'ani wacce ce ta kangare, sai da ya ce ya halakar da ita, illa qauma Yunus. Yasa ya ce ma arsalna fi qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafiruna. Duk alƙaryar da muka aika mai gargaɗi, face masu jin daɗi a garin sun ce abin da ka aiko mana mun kafirce masa. Fa amanu, suka ji suka yi imani, fa matta'anahum, muka ji yadda su daɗi, ila hinin, zuwa ga lokacin karewa ajalinsu. Na'am.
فاستفتهم ألربك